To me ya jawo ta samu wanda ya fi Abu Salama? Shine Annabi faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taƙaice, a gurguje yan uwa, akwai abin da wannan ayar ya kamata mu ɗan yi tsokaci a kai dangane da halin da muke ciki yau. Kun ga halin da muke ciki yau na rashin babu, na bala'i, na rashin tsaro, na kashe-kashe, na tashin hankali wanda ake fama da shi a ƙasar nan. To fa mu sani yan uwa, dole mu yi wa kanmu wa'azi da wani abu guda ɗaya. Alqur'ani yana gaya mana: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk abin da ya same ku, Allah ya ce ku kuka jawo, hannunku ne ya tsururta. Allah ya ce wa ya'fu an kasir. Hakan ma da kuka ga kun samu wannan daɗi daɗin, Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, na yafe muku wasu laifuffukan ne. Allah tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa. Dan haka mu lura da halin nan da muke ciki, kukan nan da muke ta yi a ƙasar nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce halin mu ne ya jawo. Domin me? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Fasadi a bayan ƙasa da doron ƙasa, cikin ruwa da ko ina fasadi ya bayyana. Allah ya ce tunda fasadi ya bayyana, sai kuma liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce to bari in gasa muku aya a hannu, in ɗanɗana muku azaba, wataƙila in kun sha azaba kwa dawo cikin hayyacinku, ku dawo. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana ƙara faɗa: falaula iz ja'ahum ba'suna. Da a ce ma lokacin da musiba ta zo ta riske mu, tadarra'u, sai mutane su kaskantar da kai, walakin qasat qulubuhum, zuciyarmu sai ta bushe, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Shaytan ya dinga suranta mana abin da muke yi shine daidai, abin da muke yi shine daidai. Sannan kuma ai wa ma arsalna min qaryatin, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra'i. Ba mu taba turo wani annabi wata alƙarya ba, Allah ya ce, face sai mun jarraba mutane alƙaryan da yawan talauci da yawan kuncin rayuwa. Amma sun mabaddalna makana sayyi'atil hasanata, bala'in da suke ciki sai mu goge mu kawo jin daɗi. Hatta iza afau, har sai sun mance suna cikin jin daɗi, wa qalu masa aba ana durru wasarra'u, suna cewa ai iyayenmu da sun shiga kunci, sun shiga wahala. Fa akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun. Su ma sai mu zo mu rafke su, mu cafke su, in ji Allah ya ce, ba tare da sun sani ba. To da ka yan uwa, halin da muke ciki a wannan ƙasar, kowa ya fara yi wa kansa hisabi, mu fara yi wa kanmu hisabi tsakani da Allah, mu fara gyara kanmu. Da abin da kake gani mugayen shugabanni, mugayen kaza, kai ka fara duba wani mugunta ne a zuciyanka, ka goge shi ya zamo zero, ka daidaita tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. To in Allah yadda ka gyara tsakaninka da Allah, shi kuma Allah zai jibinci gyara maka abin da yake tsakaninka da shugabanninka. Akwai wani hadisi wanda kullum wannan hadisin in na karanta shi tsikar jiki na tashi yake, saboda yadda Annabi ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa muna cikin wannan halin. Al-Imamu Hakim cikin Mustadrak nasa ya rawaito hadisin, al-Imamu al-Bayhaqi cikin As-Sunan al-Kubra, hadisin Abdullahi bin Umar. Suka ce wata rana aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce muna zaune kawai sai ga manzo Allah ya fito daga ka Annabi fiskansa akwai alamun damuwa. Manzo Allah sai ya ce, faqala ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron muhajirai, khamsun, abu biyar, izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abu biyar in Allah ya jarrabe ku da shi, kuma ina burin kar Allah ya sa ku kai wannan lokacin, ya ce to kun shiga uku. Na farko, lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ba yanda za a yi alfasha da zalunci da badala da iskanci ya bayyana a cikin mutane, in ji Annabi. Allah ya ce face sai Allah ya jarrabe mu da sababbin cututtuka wanda iyayenmu da kakanninmu a da ba su san wannan cututtukan ba. Dan Allah ba haka ba ne? Akwai cututtukan da da in ka tafi shekara, in ka ce shekara 100 ma yayi yawa, irin su hawan jinin nan, su sigan nan, su HIV nan, su waye, su ciwon hantan nan, shekara 100 za ga su Ebola, su corona sun san shi? Duk ba su sani ba. To me ya jawo mana wannan? Manzo Allah ya ce saboda mun fito da sabon, wato rashin bin Allah, Allah sai ya fito mana da sabon cututtuka. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana. Matukar mutane wato suna rage ma'auni da awunsu, illa ukhizu bis sinini, face sai an jarrabe su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsananin babu, wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. To a duba masu gidajen mai, masu awu a kasuwa, masu awu a kaza, masu awu kaza, ana ragewa ko ba a ragewa tsakanin da Allah?
To manzo Allah ya ce Allah zai jarrabe mu da mugun shugaba, zai jarrabe mu da tsananin babu, zai jarrabe mu kuma da tsananin rashi. Sannan manzo Allah ya ce abu na uku, walam yamna'u zakata amwalihim illa mun wal qatara minas sama'i. Duk ran da mutane suka hana zakkansu, Allah sai yana su ruwan sama. Walaulal baha'im lam tumtaru. Manzo Allah ya ce da ba dan ma dabbobi, akuya da raguna da kuke gani ba, ko ruwa dis ba za mu samu ba, albarkacin su muke ci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhazu ba'da ma fi aidihim wa ma. Yace manzo Allah ya ce in muka ki cika alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah, sai Allah ya ɗora abokan gaban mu akan mu, su zo suna ƙwace dukiyoyinmu, suna karɓan dukiyoyinmu. Kuma ku lura abin da yake faruwa kenan, saboda mun kunce alkawarin Allah. Da haka zaka ga a ƙasar nan abin da yake faruwa, komai tax akan talaka. Kar duk wannan tsananin rayuwar fa gwamnati ne kawai take matsan yan kasuwa, su kuma suna matsan talaka. Dan kasuwa ya asa mai tax, a zuba mai tax, shi kuma in ya taso sai ya ce to shikenan, ni ma bari ga wanda yake buƙata dole ai, sai ya dora ma kai ma tax, sai ai ta matsan mu saboda mun saba wa Allah, mun saba wa Annabi. Na ƙarshe manzo Allah ya ce wa ma lam tahkum a'immatun bi kitabillahi, matuƙar jagororin su ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takhayyaru, ya zama suna zaɓa, wa ya takhayyaru mimma anzalallah, su zaɓa abin da Allah ya saukar, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sa wato bala'i a tsakaninmu, da mu da mu za mu dinga kashe junanmu. Sai ka ga mutum dan uwanka ba Fulatani ko dan uwanka ba Haushe yayi kidnapping ɗinka, ya ɗaure ka a tike kamar rago, yana cewa sai ka biya kuɗi za a sake ka. Wannan duka abin da ya jawo kenan. Da haka ya kamata yan uwa mu lura da wannan. To yan uwa, a gurguje, hanyoyi biyar da waɗanda hanyoyi biyar ɗin nan watakila in mun bi su, in Allah yadda za mu samu mafita daga cikin bala'in da muke ciki a Najeriya, wannan ihun wai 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 da ake yi. Ga hanyoyi biyar. Hanya ta farko yan uwa, hanya ta farko shine at-tamassuku bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ruko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sunanihi, da sunnoninsa, wa hadihi, da shiriyansa. A riƙe Annabi. Masu cewa ba sa neman taimakon Annabi, wallahi tallahi in kuka tafi ba kwa neman taimakon Annabi, duk ran da kuka, wallahi Najeriya ba ta taba dawowa daidai ba. Ba za ka zauna lafiya ba kawai, mustahil, sai ka riƙe Annabi. Wajen addu'o'in ku yi tawassuli da Annabi. In kana da buƙata ka ce Allah dan Annabi. Allah shi Allah abu ɗaya ya ce, wa in tudiwu ta tadu, sai ka ba Annabi zaka shirya. Sannan Allah ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce kana son Allah, to ya ce to da sharadi ɗaya, fattabi'uni, in ganka ka zo min da Annabi, yuhibbukumullah, sannan shi ma Allah zai so. Ku riƙe Annabi, ai tawassuli da Annabi. Allah kai mana dan Annabi. Kar ku yadda ku bar Annabi. In kun bar Annabi kun arra da kanku azaban Allah. Ku ji me Allah ya ce, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in kana cikin su ya Rasulullahi. Sai ka ce ba na son taimakon sa, yayi kenan. Kaga musifa na ɗaya ko? Hanya ta ɗaya, a riƙe Annabi, a riƙe Annabi, a riƙe Annabi. Kar a yi wasa da lamarin manzo Allah. A yi tawassuli da Annabi, a yi koyi da Annabi, abu sunnoninsa, abu shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu yan uwa, wanda in kana so ranar na gaya muku ita kamar yankan wuka take, ka gwada kawai, kasaratul istighfari, yawan istighfari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matuƙar suna yin istighfari. Ya faɗa a harcen Annabi Hudu alaihi salam, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Ya ku mutane, ku yi ta neman gafaran Allah, ku yi ta istighfari, ku tuba zuwa ga Allah. Yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai buɗe muku sama ta zamanto kamar indararo. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi in kuna istighfari. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku yi girman kai ku juya kuna mujrimai. Allah ya ƙara faɗa a harshen Annabi Nuhu, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kace fa qultu, nace musu, istaghfiru rabbakum, ku yi ta yin istighfari, in kuna istighfari ga natija, innahu kana gaffara, Allah zai yafe muku laifuffukan ku. Na ɗaya kenan ko? Yursili sama alaikum midrara, Allah zai buɗe muku sama ta zamanto kamar indararo. Wa yazidu, sannan wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai muku madadi na kuɗi. Wa banina, zai baku ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, zai baku gonaki. Wa yaj'al lakum anhara, zai baku koramai. Da sharadi ku yi istighfari. Wallahi ka riƙe istighfari, ka riƙe ka sha mamaki. Dan Allah ku gwada, ko sati ɗaya ka gwada, wallahi sai wallahi Allah zai maka. Wallahi kun ji rantsuwa ko bai baya, tunda shi ya faɗa ma ba na rantse ba.
Abin da yasa ni nake faɗan wannan, ina faɗan abin da nake da yaƙini ne akai, kuma nake da tajriba, na gwada na gani. Wallahi tallahi, kawai in kai zaka ga milla makana, in ji Bature ya ce from nowhere, kawai zaka ga abubuwa suna buɗe maka. Ku gwada istighfari, akwai alkhairi a ciki. Hanya na biyu kenan. Hanya na uku, kasaratu shukuri, yawan godiya wa Allah akan ni'imomi, domin yawan godiya yana jawo ƙari. Yawan godiya yana jawo ƙari. To babban matsalar mu, bari ku ji gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya, matsalar mu a ƙasar nan shine Najeriya ba mu da godiyan Allah. Duk shugaban da ya zo complain muke, complain din mu ya fi faɗan alherin sa yawa. Tun daga lokacin da aka ce Obasanjo ya fara zamanin demokradiyya, kace kace ba mu jin daɗi, ba mu jin kaza. Obasanjo yana nan ya gama ko har ya zo ya ɗora Yar'Adua. Yar'Adua ba a san shi, ba a san shi, shi ma kaza, 7 point ajandan sa ƙarya ne. Yana tafiya sai waye ya zo? Goodluck. Sai aka ce gwara Yar'Adua, aka ce da gwara Goodluck da Obasanjo. Aka zo aka ce, sai ka ga duk wani shugaba da ya zo mana ba ma godewa akan abin da yi. To rashin godiya akan halin da muke ciki, kullum bakin mu in zai buɗa sai dai yayi ta complain, ba ma godewa Allah akan wani ni'imar da ya mana. To sai sa muka zo kuma muka zaɓi mai gaskiya yi shekara 8. Gaskiyar nan bata amfanar da mu da komai ba, gaskiya ta cutar da mu. Wannan gaskiyan shi ma da muka yi ta yi, kuma kun san babban, kun san Allah baya san kishiya. Ji ka ji wani bawa ya isa shi zai yi. Muka kalla duk muka ce mu ɗin nan, wallahi na faɗa kan mimbari, duk wanda ya ce kara zaɓi Buhari munafiki ne, ko in ka ce Allah ya canza mana da mafi alkhairi, za mu ce ƙarya kake, shine alheri. Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, ashe to Allah mun tuba. Allah ba wani wanda za mu ƙara nunawa mu ce ko shi ko sama da ƙasa su haɗi, babu wannan. Ga Buhari ya tafi kuma yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu zamanto mu gode wa Allah da halin da muka shiga. In muna gode wa Allah, to Allah zai fitar da mu daga cikin yanayin da muke ciki. Kar ya zama na ko wannan yanayin da ake ciki din, tunda muna ci, muna sha, muna sutura, ga lafiya, to ya zama na godiyanka yana da yawa wa Allah a cikin halin da kake ciki, to Allah zai fitar da kai. Sai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. Me yasa Allah zai azabtar da ku in kuna mai godiya, wa amantum, kuka yi imani, wa kana Allahu shakiran alima. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah fa shi ya fitar da ku daga cikin mahaifiyanku ba ku san komai ba. Waja'ala lakumus sam'a, ya ba ku ji, wal absara, ya ba ku gani, wal af'ida, ya ba ku zuciya mai hankalta, la'allakum tashkuruna. Abu ɗaya yake so ku yi, ku gode masa. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata, mun ba Annabi Luqman hikima. An ce annabi ne, wasu suka ce ba annabi ba ne. To ala ayi khilafin dai, Allah ya ce mun ba Luqman hikima. Kai ma in Allah ya baka hikima ka gode. Allah ya ce anishkur lillahi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yake gode wa Allah yana gode wa kansa ne. Wa man kafara, wanda ya kiya gode kuma, fa inna Allah ganiyun hamid, Allah mawadaci ne tabaraka wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, in kun gode in ƙara, in kun kafirce kuma azaba tana nan. Yanzu ana maganar shinkafa, ana sayar da mudu ɗaya yanda na jance 3,000 wai ko yar ita gwamnatin, yar gida kuma an ce ko 1,500 ko da 200. Wansa to kaji farashin unguwanni daban-daban ne, wasu nasu 18 ne, wasu nasu 15 ne, wasu nasu kaza ne. Abinda da bata wuce 300 ba fa ina tsammani ko. To ka gani, 170. Ana maganan yanzu, ana maganan yar karla yar gwamnati kuma a kwanaki kafin azumin nan 85,000 ake sayar da ita, abin 7,500. Wallahi tallahi mu fara istighfari da gaske. Wannan watan kowa ya tsaya ya ta addu'a, ya addu'a wa ƙasar nan. Ba zagin shugabanni, kar ku zage su, ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa. In an zauna tsinan ne kaza, tsinuwarka tana bin sa shikenan, kanka za ta fara harbowa, dan zai ma aikin tsinannu. An gane, zai ma aikin tsinannu, gaskiya ne. Ba tsinewa shugabanni, a yi musu addu'a Allah ya gyara mana su, Allah ya datar da mu. Abu na huɗu, yan uwa, mafita na huɗu shine mai ƙoƙari mu kwatanta jin tsoron Allah. Ba ce dan adam dole sai yayi sabo ba, inda za a ce ba zan yi sabo ba, ba za ka yi sabo ba. Manzo Allah ma ya gaya mana hadisi kararra, ya ce laulam tuznibu, da ba dan kuna zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, da Allah sai ya kawar da ku, wala jaa bi qaumin, sai ya kawo wasu mutane ya zunubu su dinga zunubi, fa yastaghfiruna, su nemi ya gafarta musu, fa yaghfira lahum, ya gafarta musu. Ma'ana ba yanda za a ce dan adam ba zai yi zunubi ba, amma zunubin ba wai fa ka je ka ce to an ce sai na yi zunubi dan haka barin yi, ba yi wa Allah haka. A ka bari in shaidan ya fi ƙarfin ka ka yi, To sai ka tuba. Gobe ma zai fi ƙarfin ka kayi, ka tuba. Duk lokacin da shedan ya sa ka kai zunubin, ka tuna kana da Ubangiji. Shi duk shedanancinsa kuma shedanancinsa ba komai ba ne, girman gafaran Ubangijinka ya fi shedan. Da haka kana yin zunubin sai ka tuba. Da haka mu kwatanta jin tsoron Allah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mai tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta yanda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Inna Allah balighu namra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Sannan Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda yake tsoron Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amarinsa. Dhalika amrullahi anzalahu ilaikum. Wannan al'amarin Allah ne, haka abin yake, haka Allah ya saukar muku. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Sannan abu na biyar, yan uwa, wanda shine mafita na ƙarshe, wanda shi ma wallahi yana ci, duk musibar da kake ciki ka gwada wannan, wannan ka riƙe, zaka sha mamaki, shine kasratu sadaka. Ka yawaita sadaka. Kar ka zamanto kullun kai kawai hannunka yana haka ne, baya haka. An gane? Ka gan yayi haka ai bayarwa zai yi, wani ne zai karɓa. In kuma kai haka, karɓa za ka yi, wani ne zai baka. To kai ma duk abin da kake da shi, duk rashin ka, duk kankantan abin da kake da shi, ka kwatanta yawan bawa bayin Allah, yawan sadaka, duk kankantan sa. Manzo Allah an tambaye shi sadaka ya zami da yawa, manzo Allah ya ce faida'ul qalil khairun min al hirman. Ko baka da shi, ka ba da dan kadan yafi a ce ka hana. Kana da ₦100, ba da ₦10, kai ba da ₦5. Shi Allah baya rainawa. To ita kuma sadaka, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'arufi, wato aikata alkhairi da sadaka da zaka ba 'yan uwanka, ta qima sari as-su'i, tana kiyaye ka mummunan ƙarshe. Yau zaka iya fita, an kaddara a cikin diwanin ka, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, la sama Allah wala kaddara, kaddara trailer za ta taka ka. Kafin ka fita bakin titi, trailer tana gate misali, za ta zo nan, sai ka ga wani ya sadaka kawai, sai ka ce ga sadakan ₦5. Sai tirelan ta zo, ka zo kawai, sai ka ji wani dutse pap, ka yi binti, sai ka ga ka fasa yatsan ka haka. Ka tsaya kana duba kafan nan, ita kuma tirelan har ta riga ta shige. An canza maka tabdili. Shine manzo Allah ce sana'iul ma'arufi, aikata alkhairi, yawan yin sadaka, kyautatawa bayin Allah, ta qima sari as-su'i, suna kiyaye kan munanan abubuwa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sadaqatu sirri, manzo Allah ya ce sadaka a ɓoye, tudfi'u ghadabar rabbi, tana kashe fushin Allah. Wasilatul rahimi tazidu fil umri, yawan sada zumunta kuma yana ƙara maka tsawon shekaru, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi uwa mu yawaita yin sadaka.